Cikin wannan mujahada da wannan aiki, ai ce al-qudbaniyatul uzma, ce yau in zama yau dukkanin waliyi na ƙarƙashin su. Sai shi shehu wato Mahmudul Kurdi ya ce masa, laka aktsaru minha, ai kai ka wuce qudbaniyatul uzma, akwai makamin da kake da shi fiye da qudbaniyatul uzma. To kaga Shehu Tijjani ba shine ya fara cewa kansa katumu da katumu, Shehu Mahmudul Kurdi ne. Duk wani shehi da kaji an ce ma katumu, almajiransa ne suka gaya mana. Amma shi Shehu Mahmudul Kurdi ya ce masa, laka aksar minha, kai ka wuce matsayin kudubaniya, sai dai kudubai a kadabul uzma, manya-manyan kudubai su zama a ƙasanka. Ha, ga Shehu Ibrahim mun gani, ga su kudubin Nazifi ɗin nan, sai suka yi rage mun gani. A gawasu na zamani sai Shehu Aliyu Tamasini, duk kudubai ne a gawasu, kowannen su ya taka kudubaniyatul uzma, amma muridansa. To shine abin da Shehu Mahmud, ba za ka samu wannan ba sai dai in kai khatimu ne kuma kai katimu ne. Ka gani? Saboda haka sai Shehu ya ce, to ina so in wuce in je aikin haji, yanzu ina gaugawa. Ya yi masa addu'a, ya yi masa addu'a. Shehu duk wanda ya je sai ce, ina neman addu'a. Yace Allah ya kai ka lafiya, da kai lafiya, tsare maka duk fitina ta hanya. To daga nan Shehu sai ya hau jirgin ruwa, sai ya haura. To shine ya je ya sauka wato a Makka. Yana zuwa ya ji labarin Sheikh Abul Abbas Sayyidi Ahmadu Hindi, shine wanda yake da littafin Jawahirul Khams ɗin, na ɗariƙar su ne. In mutum ya duba Jawahirul Khams zai gani, wato wani tsari ne da su na wurdi da bin marhala marhala, kanka ma sai ya juye. Dole mu gode wa Shehu Tijjani. To haka yake. To sai ya karɓi ilimai da asraru da hikamu daga wurinsa, amma shi ma ba su haɗu ba. Ba su haɗu da shi ba. Amma ya ba Shehu Tijjani labari duk ga yadda lamarinka zai zama, duk abubuwan da kake nema za ka gansu, kuma za ka ga wasu ma wanda baka nema ba. Sai ya ce kai ne kuma magajin sirri, anta warisu ilimi wa asrari wa mawahibi wa anwari, duk komai nawa kai zaka kwashi. Haka ya gaya masa, yace komai nawa kai zaka kwashi. Ya rubuta masa, ya gaya masa. Sai hadimin sa yace, yanzu shehi, duk hidiman nan da nake maka, wani mutum yanzu daga Magarib yanzu ka ce shi zai zama. Yace to da mutum shi yake wa kansa, kan ka zo ka zama almajiri na, ai da na gaya ɗana haka. Yace ai mu sha'anin mu Allah ne, mu ba mu san kowa ba sai na Allah. Kaga yanzu nan ne yazo ɗin nan, duk na fi shi, duk na fi sanin sa fiye da ku, har ƴaƴan nawa. Ya roƙi Shehu Tijjani, ce na roƙe ka, kai wa ɗana kaza da kaza na da asana. Ya rasu kuma, ya ma rasu ma kafin shehu ya bar Makka. Ya kirawo ɗan nasa, ya makkana ma abin da zai makkana ma a tare da shi na sirri. Sannan daga baya wa'annan fa duk sun dawo sun zama Tijjanawa. A Hijaz, Makka, zawiyoyin Tijjaniya suna da yawa a zamanin rayuwar Shehu Tijjani kafin ya wafati. Ya masa. Sannan wato ya ba shehi sirri babba, ya ce ya karanta shi kwana 7, Allah wato zai masa fatahi, amma sai ya kaɗaice da mutane kada wanda ya gan shi. To saboda haka shehu shi ma sai ya ƙi, shi ma bai karanta. Kaga ai ba irin muridantan mu ne, amma kuma dai ya bin ya je, dan kada mu sauke wa kanmu biyayya mu ce mu Tijjanawa ne. To haka Shehu Tijjani yayi. To sannan sai Shehu radiyallahu anhu ya je Arafa, sai Shehu radiyallahu anhu ya gaya masa a cikin wato risalarsa, yana nema daga gare shi haɗu da shi ɗin, lokacin rabuwa ya kusa, mu haɗu mana. Ya ce ba ni da izinin mu haɗu. Saboda haka sai ya haƙura, shehu ba su haɗu da shi ba. Ya rasu shekara 1187, shekarar da shehun ya dawo wato Tilmisana ya zauna, bai shekara a Tilmisana ba ya zauna. To bayan ya gama aikin haji sai ya tafi Madina, ya yi ziyara a kabari a raula Annabi sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka a can ma ya haɗu da Qutbus Sammani, shi ma ya karɓa daga gare shi.
Shi ma ya nemi ya zauna ya mai da shi, ya sa shi a halwa. Shine ya ce wa Shehu ya tsaya ya rina shi. Faqala li shehi aqim li tusbaga ba ta zara shehu wa malahu saga. Shehu ya ce ina da uzuri. Shehu bai tsaya ba sai ya tafi. Nan da nan ya dawo. To kafin ya dawo ne Shehu Mahmud al-Kurdi ya faɗa wa mutane da malamai da mutanensa na Misra cewa ina da baƙo. To shine ya dawo. Da ya dawo ya sauka a Misra, a ya je Alƙahira, ya tare shi, ya zaunar da shi a shimfiɗarsa da yake zama. Ya zaunar da shi, ya ce to duk masu fatawa da tambayoyi ku yi. Shi ma da kansa ya dinga wa Shehu Tijjanin fatawa, ya ce zan nuna muku wani bawan Allah. Ya dinga tambayarsa abin da shi ya san su ba su sani ba. Wala Allah shi ya sani, amma su ya san ba wanda ya sai ya sani. Sai Shehu Tijjani ya dinga warware ma kowa. Ya karanta Jawahirul Ma'ani ya ga yadda Shehu Tijjani ke warware ilimi, to ba sai an ba shi labari, sai ka gamsu. Kowace irin tunani ne da nazari da sai ka gamsu. To saboda haka a take a wurin mutane suka dinga kwararowa suna zuwa wurinsa ta ko'ina suna neman ilimi. To saboda haka sai Shehu radiyallahu anhu ya ce ni zan tafi. To saboda haka sai ya laƙana man ɗariƙa Khalwatiya. Ita wannan ɗariƙa ita ce ɗariƙa ta ƙarshe da Shehu Tijjani ya karɓa, bai karɓi wata bayan ta ba. Shi yasa wasu suke cewa wai a hannunsa ya tarbiyya, shi ne shehunsa na tarbiyya. Bai karɓi wata ba, kuma ita ya dinga laƙana wa muridai har Tijjaniya ta zo. To saboda haka sai ya ce masa to ka tsaya mana, ka ga shi na baya ma izini ka ba da Khalwatiya kuma ka yi tarbiyya a cikinta. Sai Shehu ya ce ban da tarbiyya, ba zan wa kowa tarbiyya a ɗariƙa Khalwatiya, amma zan ba da wani. Ma'ana ya tsaya a matsayin muƙaddami kawai. Kaga ya ƙi karɓa. To me dalili? Ba ka sani ba, kuma gashi tarihi ya tabbatar. Kaga kenan ba muridi ba ne irin sauran muridi. Shehun ka ya ce ga abu ka ce ba za ka yi ba. Kaga ya nuna cewa ba shehunsa ba ne kamar yadda suke abin nan. Sai ya ce to ya yarda, sai ya bashi ya tafi. To yana dawowa sai ya zo ya sauka a Tilmisana a shekara ta 1188. Shehu yana da shekara 38. To a nan Shehu ya yanke shawarar ya zauna. A nan kuma ya haɗu da almajirinsa Shehu Muhammadu Mishri, wanda ya sa shi limamin gidansa. To a nan sai Shehu ya yanke shawarar Tilmisana ya zamansa, ya gida a nan. A nan ya auri matansa, ya sayi kuyange biyu ya ‘yanta su, kuma ya aure su, ya ba su sadaki, ya kuma yi gida ya zauna. To a nan ne mutane suka dinga zuwa suna kwararowa, suna kwararowa, jama'a suka yi ƙara yawa. To sai Turkawa suka fara jin tsoro a wannan lokacin, suka fara damuwa da yawan mutanen da suke zuwa masa. To sai shi wannan bai Muhammad bin Usman na farko sai ya fara yi masa tsangwama saboda wannan, saboda Aina Madi. Yana nan Tilmisana, bayan ya sauka da shekara ɗaya aka yi buga da su da mutanen Aina Madi. To duk sanda Turkawa suka yi faɗa da mutanen Aina Madi, mutanen Aina Madi kace kace suke musu, musu jina jina, su gargaza su. To shine sai yake cewa wai shin su da wa suke takama ne? Sai aka ce ai wannan Sidi Ahmad ɗin da ake ce masa Attijani ce ba wanda suke bi irin da fatawarsa ma suke yaƙarsa, dan ya ce ku kun fita daga sha'anin addini, kun watsar da Qur'ani, kun ɗauki constitution, kun zama kafirai, ga ƙwacewa mutane dukiya da zalunci da abubuwa. To shine da ya zauna a nan, to ya shekara ta kai ina ga 7 ko 8 a nan, da nufin ba zai tashi ba kamar yadda Maula Idris ya zauna. Shi ma kuma wannan tsangwamar ta sa shi dole ya tashi, sai ya ce bari ya koma cikin sahara ya nisa da su. Shi ne ya tafi Tilmisani, shi ma ya tafi wato Abu Samghun. Shi ma Maula Idris ɗin ai shi ma daga nan sai ya kutsa ciki, shi ne ya tafi Ɗanja, shi ma ya zauna, ya kutsa ya tafi Abu Samghuna. To ina ga lokacin yana ɗan yin tsayi ko kamata yi na kamata yi mu ɗan wato mu ɗan dakata daga nan.
Amma dai a wannan shekarar ya je ya zauna ya fara zama a Shallala, sannan kuma ya koma Abu Sango. Wani lokacin kuma ya zo nan, wani lokacin ya je can. Akwai rigingimu da suke ta faruwa da su suka sa Shehu ya tawar domin ya zauna lafiya. To insha Allah wani satin za mu karkare daga zuwan ɗariƙa zuwa komawa Fas kuma zuwa wafatin Shehu radiyallahu anhu. Abubuwan suna da yawa, ba zai a kawo su a ɗan zama ƙanƙani ba. Allah ya ba mu albarkacinsa, Allah ka ba mu madadinsu. Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah.